Ba sai ta ciyar ba ko da ya shekara 2 ba ta yi ba. Akan wannan fahimta Sheikh Uthaymin Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah yake kai a cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni nasa, juz'i na 6, shafi 451, ya ce ba sai ta ciyar ba ko da ya shekara 2. Abin da ke kanta, ya ce sai ta yi ta istighfari, saboda jinkiri da ta yi bata rama ba har na bane ya zo. Wato bata rama ko bata ciyar ba, duk wanda ta ɗauka yayi. Ko ta rama ya dace. Abin da ake nufin shine ta sauke nauyin kafin azumin bane ya zo. To in bata sauke ta ɓangaren ramawa ko ciyarwa ba, to shine malamai suke da wannan fahimta a wannan matsala. Shine da dama sun fi tafiya akan cewa idan ta rama bata ciyar ba yayi, ko da ya shekara 2, amma sai ya ce za ta yi repenting, wato za ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tambayoyin suna da yawa, sai mu takaita a nan wurin kada su cinye lokacin karatu insha Allah. A ma bismillah, za mu tashi akan aya ta nawa? Aya ta 20. Bismillah na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Yakadul barqu, walƙiya na kusan, yakhtafu absarahum, ya tafiyar da ganinsu. Kullama adaa lahum mashaw fihi, a duk lokacin da walƙiya ta haska sai su riƙa tafiya su munafukai, Allah ya kare mu. Wa idza azlama, idan kuma duhu ya bayyana aka ɗauke walƙiyan, qamu, sai su tsaya wuri ɗaya. Walau sha Allahu, da Allah ya so, la zahaba, da ya tafiyar da, bisam'ihim, da jin munafukai, wa absarihim, da ganin su. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, akan komai da komai, qadirun, mai iko ne. Wannan aya na da alaka da ayar baya da muka tsaya akai, wanda Allah yake ba mu misali na biyu na munafukai, musamman wanda ba su musulunta ba. Shine kasayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'adu wa barq. Misalin su kaman ruwa ne da aka yi daga sama, wanda a cikinsa akwai duhu, akwai kuma tsawa da araduwa da walƙiya. Suna sanya yatsunsu a kunnuwansu saboda tsoron ƙara da wuta da ke fitowa a cikin walƙiya don kada su mutu. Allah ya ce yana kewaye da ayyukan kafirai. Sai ya ce to wannan walƙiyar da ake yi da muka ba da misali jiya, shine Allah ya ce yakadul barqu yakhtafu absarahum, walƙiyan da ke fitowa yana kusan da tafiyar da hasken su. Shine abin da Allah yake saukarwa na shari'o'i a Qur'ani, shine a matsayin walƙiya, musamman abin da Allah yake bayyana duk wanda ya bi kaza zai je aljanna. To a nan ana maganan haske ne, tafiya aljanna. In ka ji araduwa kuma ƙara da aka yi kwatanta a nan a wannan parable da Qur'ani ya kawo, ƙara ɗin kuma shine bayanin wanda ya saba Allah zai je wuta. Shine irin takhwif, tsoratarwa da ke zuwa a Qur'ani. Kaji ana labarin jahannama, ana labarin wutar laza, wutar sa'ir da makamantansu. To a nan wurin ya kadul barku, misalin walƙiya shine hanyar aljanna, abubuwan da za ka yi su kai ka aljanna. Idan ya haska yana kusan tafiyar da haskensu. Abinda ayan nan ke nufi, kamar yadda Sheikh Muhammadul Amin bin Muhammadul Mukhtar Shankiti rahmatullahi alaihi ya faɗa cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, shine cewa idza kana al-Qur'anu muwafiqan li hawaihim wa raghabatihim amilu bihi, wa idza kana al-Qur'anu mukhalifan li hawaihim wa raghabatihim lam ya'milu bihi. Idan Qur'ani ya dace, ya zama Allah ya saukar da doka sai ta dace da son ransu, ta kuma dace da abin da suke kwaɗayi, ai Allah ne wannan, mun yadda da manzon Allah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In dai abin da ransu yake so ne aka saukar da, sai ce wannan daidai ne. Amma idan abin da Qur'ani ya saukar ya saba wa san ransu, ba sa aiki da shi, sai su ce wannan ba mu yadda da shi ba. To wannan shine yakadul barqu yaqtabu absarahum kullama adaa lahum, idan ya haska ɗin nan, mashau fihi, sai su yi tafiya a ciki, shine aiki da shi. Wa idza azlama, idan kuma bai dace wa san ransu ba, qamu, sai su tsaya. Me yasa aka ce hasken zai tafiyar da idan su? Dalili, malamai suka ce Idan ana maganan haske a gani na imani, shine iya nufin ƙarfin ganinka shine ƙarfin imaninka, raunin ganin mutum kuma raunin imaninsa. So shi yasa Allah subhanahu wataala a wurare da dama yakan kwatanta wanda ba su da imani da makafi, cewa idan su baya gani. Kamar a cikin Suratul Ra'adi Allah yana cewa: afaman ya'lamu annama unzila ilayka
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ama. Yanzu waɗanda suka yi imani da abin da muka saukar gare ka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna zama ɗaya da wanda suke makafi? Kaga a nan mai gani shine mai imani, makaho kuma shine wanda bai da imani. Ko kuma wala yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumatu wala nur. Allah ya ce makaho da mai gani ba sa zama ɗaya, kamar yadda duhu da haske ba ɗaya suke ba. To a nan wurin an kwatanta su da cewa zai tafiyar da ganin su, saboda su a yanzu munafukai ne, sun yarda da Allah ɗaya a baki, to ba za a iya cewa gaba ɗaya babu kowane haske tare da su ba. Sai zama suna gani, ashe ganin amma ɗan kaɗan ne, suna da raunin gani, sight ɗinsu yana da weakness sosai, ba sa gani sosai. To a ƙa'ida dukkan idon da bai da lafiya haske ya fi cutar da shi. Shine yakadul barqu yakhtafu absarahum. Duk wanda idonsa bai da lafiya baya son haske. To shi daga an haska suna son haske, amma sai ga idon ya zama bai da koshin lafiya, sai ya zama kaman idon zai makance. To wannan shi yasa dalilin rashin menene imanin su yasa sai a kwatanta idon su da ido mai cuta. Amma me yasa ba a ce ya makance gaba ɗaya ba? Saboda akalla da baki sun yadda da Allah ɗaya, amma a zukatansu babu yadda da Allah ɗaya. To shi yasa yakadul barqu yakhtafu absarahum, wannan walƙiya tana kusan tafiyar da ganin su, don duk idon da bai da lafiya, bai da ƙarfi, to walƙiya da haske na cutar da shi. Amma wanda idon sa yake da lafiya, in ya shiga haske bai cika cutar da shi ba. So da haka shine ma'anan walƙiya din. Kullama adaa lahum mashaw fihi, a koda yaushe Qur'ani ya haska musu inda suke so, sai su riƙa da biyar cewa wannan aya ta yi, wannan aya da Allah ya turo ai ta yi, wannan aya wannan babu matsala a cikinta. Wato yanzu Allah suke hukunci, tunda yanzu ayar ta dace da san ransu, sai su ce wannan aya ta yi daidai yadda muke buƙata. Misali, sai manzon Allah ya je yaƙi, sai da ganima, ko ba su je ba lokaci sai ce akwai masu uzuri ba su je ba, a raba daidai da su, sai su ce Muhammad Rasulullah, wannan hukunci na kai yayi ai adalci kenan, shi yasa muka ce mun yadda da kai. In aka kasafta aka ɗiba, sai su ce wannan abu yayi daidai, haka ake buƙata. Ko idan suna da uzuri za a tafi wani aikin addini, sai su ce mu fa ba za mu samu zuwa ba, mata tana da juna biyu, na tafi za ta iya haihuwa, akwai damuwa. Sai annabi ce a wannan uzuri babba ne, je ka gida. Yawwa ya Rasulullah, ai haka muka san ka da adalci, abun yayi. To ranar da aka saukar da wata aya kuma bata yi ba, shine wa idza azlama alaihim. To wannan duhun gare su a lokacin shine hukuncin da ba su bi shi ba. Kamu sai su ce kai, mu wannan abin da kokonto a ciki, wannan hukunci a zuwa dora mana a ce sai mun yi, to shine kamu sai su tsaya. Amma in dai dace da sarransu, to a lokacin abun yabo ne. To wannan shi yasa akwai hatsari ga musulmin da ya waye gari wai bai bin Allah sai da bisa ga abin da ransa yake so. To wannan akwai fitina a ciki, wannan siffa ce ta munafukai. Shi bin Allah ba wai sai abin da ni Isa nake so zan bi Allah ba, da wanda nake so da wanda ba ni so, da wanda ya daɗi da wanda bai yi daɗi ba, kowanne ne dole na bi Allah, kuma dole in tilasta zuciyata ta bi Allah ɗin, kuma dole ta yadda da abin da Allah ɗin ya hukunta shine daidai. To fa wannan shine imani. Ranar da mutum ya waye gari wai bai bin Allah sai abin da ransa yake so, abin da bai sa kuma ba zai bi Allah ba, to akwai matsala. Shi sa mutum sai zama bai san sunna ba wani sai a inda ake ƙara mata, in zai ƙara rai magana sai ce sai ai wannan sunnar Manzon Allah ne, ai polygamy sunna ne. Amma duk wata sunna an ka sai ce kai wannan sunnar bata masa ba. Amma inda ya niyan ƙari, to a lokacin yana da aya da hadisi wa uwar gida. Ita ma kuma akwai matsalar gare ta, ita kuma duk wata sunna tana so, amma sunnar ƙarin ba ta so. In kai cefa ne lafiyayye kace yanzu za a riƙa kyautata wa iyali saboda manzo Allah ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, ai ni ne mafi alkhairin ku ga iyalai na, sunna ne kyautata wa iyalai. Sai ta ce mai gida kenan, haka nake son mai gida. To sai a kawo zabi da kaji sai a ci, wannan sunna ta yi. Ran da ta ga mai gida yana fenti, me ya faru ne? Ce wallahi ina da istikara ne ko zan ƙara aure. To ba ta son wannan sunnar. Shi kuma duk wata sunna da aka gaya masa a sallah ne zai ce wannan sabon addini ne.
Amma ranar da aka zo maganan ƙara aure sai ce ai manzon Allah ne ya faɗa, wanda fa yayi inkarin fa sunnar Manzon Allah fa zai yi ridda. To shi kuma yanzu ya zama mai fatawa. To wannan shi yake hada zaman lafiya. Mutane da yawa ba sa sanin sunna sai ta goyi bayan su. Amma lokacin da bai dace da sarransa ba sai ya ce a'a, ta je islamiyya an koya mata, mai gida fa kaza fa sunna ne fa, an ce fa wanda yake kaza fa haramun ne, mai gida fa baka zuwa jami'i. To wa yake biyan islamiyyan? Ba ni ba ne? Ba nake. To ya isa haka daga yanzu. Yaushe kika shiga makaranta? Yaushe ma kika shiga makarantar? To yanzu kuma sai zama bala'i. Ta je ta ji sunna ta gaya mara, yanzu ya zama rikici. To zan hana makarantar, wa ya gaya miki? To ai ni nake biya. To ya isa haka. Malamai za su bata mutum gida kawai. Wai shi so yake idan ta je a ce mata kawai duk abin da ya faɗa shine sunna. Kuma ai ba za a yi haka ba. Ai shi ma malamin ba abin da yake so ya zama sunna ba, abin da manzon Allah ya karanta shine sunna da. To shi yasa jama'a dole mu yi a hankali fa. Kar mu wayi gari mu yi koyi da munafukai ta ɓangaren da duk abin da ranmu baya so sai mu yi inkari a addini, wanda kuma ranmu yake so a nan muka yarda da addini. Amma duk wanda rai ba so sai a ce wannan ba mu yarda da shi ba. Shi yasa Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti rahmatullahi alaihi cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani ya ce wannan aikin nasu Allah ya bayyana shi a zahirinsa a cikin suratul Nur aramma, wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi, Allah ya ce idan aka kiraye su zuwa ga Allah da manzonsa, idza fariqun minhum mu'ridun, za ka ga wani ɓangare daga cikin su suna ɗauke kai saboda bai musu daɗi ba. Wa iya lahumul haqqu ya'tu ilaihi mudhinin. Allah ya ce amma inda suke da gaskiya ne abin da suke so, to zai ga suna Muhammadu Rasulullah abu yayi. Ai mu shi yasa muke son sunna, ai shi yasa muke son sunna. Sunna tace kai ɗaya ko kai biyu ko kai uku ko kai huɗu. Eh, ta faɗa kuma tace dole kai adalci. To a nan kuma baya so ya ji. Shi yasa Allah ya kira munafikai da wannan. Jama'a, abin da muke roƙo shine dole mu yi haƙuri. Idan aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, ko ba za mu iya bi ba mu yi kara, sai kai shiru bakinka alaikum, ya zama ka girmama maganar. In ta je islamiyya ta ɗauko, mai gida an jefa manzon Allah ce kaza, ko da kai karatunka bai nutsu da wannan ba, annabi ya faɗa, eh, a to ai babbar magana ne, in dai annabi ya faɗa kan gaskiya maganar abun a girmama ne, to Allah ya ba mu ikon aiki da ita. To wannan zai kuɓutar da kai. Amma mafi hatsari kuma a ce annabi ya ce ka yi inkari ko Allah ya ce ka ce to bar ma islamiyyar gaba ɗaya, to wannan shine halaka. Ko ba za mu iya bi ba, mu nuna mutuntawa da Qur'ani da hadisi. A lalle gimbiya kin kara mun ilimi, wallahi ban sani ba, kin ga kuma bana yi, ashe laifi nake, a gaskiya mai gida laifi ne. To astaghfirullah, Allah ka yafe mana, ya Allah ka ba mu ikon yi gaba. Dole mu yi ƙoƙarin yaki da shedan mu gaba mu yi, ko da ba za ka iya ba, ka yi accepting abun, ka yi godiya a kai, to wannan sai baka wani lada a wurin Allah kuma ya sa a maka afuwa inda ka kuskure. Amma idan ka yi inkari kuma sai kai ka wajen halattar da haram ko haramtar da halal, wanda wanne kan kai matsayin shirka ma gaba ɗaya. To ke sa ko da an karanta mana hadisi ba za mu iya ba, mu ce alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau ilimin mu ya karu, Allah ka ba mu ikon yi nan gaba, shikenan an zauna lafiya. Walau sha Allahu, da Allah ya so, ko da babu wannan walƙiyan da suke toshe kunnen su, suke rufe idon su, suke rufe ido kada walƙiyan ta cutar da su, la zahaba bi sam'ihim, da ya ji yadda ganin su da suke sa yatsa da aka ce yaji aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq din, ko da babu wannan araduwa da tsawon, idan Allah ya so su zama kurame ai za su zama. Wa absarihim, da ganin su, ko da babu yakadul barqu yakhtafu absarahum, inda Allah ya ga dama sai ya makantar da su. Ai babu sanadi ma ana iya rasuwa. Mutum yana zaune haka kawai a waje ɗaya sai ya rasu, babu wanda ya dake shi, babu wanda ya zage shi, balle a masa bulala, babu abun da ya faru. Shi yasa Allah ya ce ko babu sanadi, in ya ga daman yin abu shi sai ya kawo sanadin, babu ma sai ya zama sanadi, sai a ɗauki rayuwarsa. So Allah sai ya tafiyar da jinsu, ya tafiyar da ganin su, kuma a gaya musu inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, akan kowa da kowa mai iko ne. Allah ya ba mu ikon tabbatar da ikonsa. Waɗannan ayoyi kusan guda 13 duka suna bayanin kafirai. Yanzu kuma za a tsayar da zango, sai a kira su masu takawan farko, hudan lil muttaqina, zuwa ulaika ala hudan min rabbihim. Aka kuma kira kafirai na biyu, innal ladina kafaru sawa'um, da kuma khatamallahu ala qulubihim. Aka kira na uku su munafukai, wa minan nasi may yaqulu, har zuwa inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Duka sai Allah ya hada mu a cikin wannan aya ta gaba, sai ya ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu, ku bauta wa rabbakum, mahalicinku, alladhi, wanda, khalaqakum, ya halicce ku, walladina, da waɗanda, min qablikum, suke gabaninku, la'allakum tattaquna. Wannan shi zai kai ku zuwa ga samun takawa. Mafiya yawan ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, mafiya yawan ayoyin ya ayyuhan nasu asalin su Makkiya ne, an saukar gabanin hijira ne. Na Madina yawanci sukan zo da ya ayyuhal ladina amanu bayan hijira, ya ku masu imani. A Makka akan ce ya ayyuhan nasu saboda ana saukar da wahayin akwai mushrikai, akwai sauran kafirai, akwai masu imani, sai a ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duk ya hada kowa da kowa. Amma da aka zo Madina, yawanci kawai an yi hijira, masu imani suka biyo fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ya ayyuhal ladina amanu. To wannan ayar shi yasa wasu malamai suka ce ita ma Makkiya ce, amma a cikin sura madaniya. A ka'idar malaman Qur'ani, gaskiya idan sura duk asalinta madaniya ce, babu dama mu yi da'awar wata aya Makkiya ce sai muna da nassi daga fiyayyen halitta da ya ce asalin ayar Makka ne aka sa a Madina. In babu, al'asulu shine mu ɗauki dukkan surar ta Madina ce da dukkan ayoyinta. Waɗannan malamai kawai sun yi da'awar cewa wai yar Makka ce amma a cikin surar Madina saboda an ce ya ku mutane. Sheikh Salih Al-Uthaymin rahimahullah ke cewa wannan ba dalili ba ne. Ibn Uthaymin ya ce babu dalili saboda me? Saboda ai Allah bai faɗa ba, kuma surar ta Madina ce. Kuma a cikin garin Madina ai akwai makwabtan manzon Allah Yahudawa, akwai Banu Qainuqa Yahudu ne, akwai Banu Nadir Yahudu ne, akwai Banu Quraiza Yahudu ne, akwai munafikai su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, akwai masu imani irin su Abubakar Siddiq radiyallahu anhum. Kaga sun cancanci a ce ya ayyuhan nasu ai duka, tunda dukkanin su Allah yana magana da su. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu. Magana mafi inganci, babu dalilin mai da ayar yar Makka yar Madina ne, tunda asalin surar yar Madina ne. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wannan khitab ne da Allah ya yi wa masu takawa na farko da kafirai da munafukai. Allah ya sa mu cikin masu takawa, ya ba mu ikon nisantan kafirci da munafurci. Sai ya ce ubudu, ku bauta wa rabbakum, mahalicinku. Kalmar ubudu kaga ya tabbatar da mai tauhidin uluhiyya, shine Allah kada ya cancanta a bauta masa. Sai ya ce rabbakum, mahalicinku. Me kiran mahalicci kuma ya tabbatar da mai tauhidin rububiyya. Dan tauhidin rububiyya shine a tabbatar da Allah huwal khaliqu al maliku al mudabbir, a tabbatar da Allah shi yayi halitta, ya mallaki abin da ya halitta, kuma shi yake jujjuya su. Allah ya halicce mu, ya halicci duniya, ya mallake mu, ya mallake ta, yake juya duniya, yake juya mu a cikin ta. To wannan shine tauhidin rububiyya. Duk halittu ka amince Allah yayi wannan. Hatta kafirai akwai wanda sun amince, mushrikai. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. In ka ce waye sama, waye kasa, sai su ce Allah. Amma me matsalar su? Uluhiyya. Ubudu, a bauta wa Allah shi kadai. In an ce ubudu rabbakum ko wata Allah, sai su ce a nan ake inkari. Sun yadda Allah ya halicci sama, yayi kasa, ya yi su, amma ba su yadda da kuma a bauta masa ba. To sai Allah ya ja hankalin mu zuwa ga tauhidi guda biyu: tauhidin uluhiyya, rububiyya shine rabbakum, shi ya halicce mu, ya mallake mu, yake juya mu. Ubudu kuma ku bauta mar, shine tauhidin uluhiyya, shi kadai ya cancanta a bautawa. In dai shi ya halicce, na yadda ya mallake ni, yake juya rayuwata da ci da sha da komai nawa na a hannunsa yake, to shi ya dace na bautawa. Shi yasa Allah ya kira halittan da ya mana ya kuma gwama zuwa ga bauta, cewa mu bauta masa. Kuma wannan shine kashin bayan abin da yasa ya halicce mu, koda cikin suratul Zariyat, dan ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Sai kira halittan mutum da aljan, ya ce shi yayi, sai kuma ya ce a bauta masa. To shine kaman ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ku bauta wa mahalicinku, alladhi, wanda, khalaqakum, ya halicce ku, walladina min qablikum, da wanda suke gabaninku, la'allakum tattaquna, dan ku za ku yi takawa. Kaga ya halicce mu a yanzu, ya halicci Samudawa da Adawa gabaninmu. Idan kai kana jin mutum ne, idan ka ga sura na Samudawa da Adawa, za ka ga mutum a tsaye kamar bishiyar dibino, haka suke rayuwa. Ka ga mutum ɗaya idan ya zo nan sai ya tara mu a masallacin nan gaba ɗaya, ya mutse a hannunsa, ya ɗiba ya fita. Haka Allah ya halicce su. Shi yasa da suka saba Allah, da yake gifce su, sai ya ce kamar yadda ake kada bishiyoyi, irin manyan bishiyoyin nan, haka Allah yake sare su a ƙasa. Saboda ba ordinary mutum ba ne bare a kwantar da shi haka. Mutane ne da kasan manyan bishiyoyi, yadda kasan gidaje upstairs, haka Allah ya halicce su. In ka je irin burbuɗin wuraren da suka rayu, in ka je kamar Saudiya, akwai gari da ake ce masa Al'ula, ka je ka ga burbuɗin ginin Samudawa, ka ga dutse ne ya kai dutse, haka za a fafe shi a mai da shi gida. Ka je ka Egypt nan, ka ga yadda aka gina pyramid, among the seven wonders of the world.
Ka je ka ga yadda aka gina pyramid. Waɗannan fa burbuɗin su ne ma, ba asalin Samudawan ba ne suka yi, dan nan kusa kusa aka yi. Ka duba geometry a wurin, yadda aka tsara abun, ba wani siminti ko na abu. Ka duba yadda aka ɗora ginin ya tafi, kuma shekara dubbai har yanzu yana tsaye. To halittar mutanen baya da aka yi ba ɗaya ne da yanzu ba, ba ma nesa ba. Lafiyar da mahaifinka ke da shi yanzu baka da ita. Dattijo sai shekara 80 komai nasa lafiya, in abu ya wulga ta hanyar ta sai ce maka ga Muhammadu can ya wuce. Amma kai da tabarau sai da dabarbaru ka hango. Kuma zai je gona ya wuni, ya kai magariba ya dawo. Kai idan ka je gona sau ɗaya a wata, an kai wasa daga nan ka yi collapse. Likita sai a ta maka transfer daga wannan consultant koma wajen wannan, an rasa me ya dame shi. Saboda me? Saboda lafiyar su ba irin tamu ba ne. Sai ka ga hatta quality na halitta da albarkar rayuwar ai baya ake ci. Juriyar da iyayenmu mata suka yi a yanzu, 'ya'yanmu da matan da muke aure ba za su iya yi ba. Mahaifiyarka za ta ta kaɗai ne a gida, ta yi surfe, ta yi daka, ta yi wanki, ta yi wanke-wanke, ta share gidan, ta yi komai, ba ta da mai taimaka mata. Komai haka ake a gidan, babu washing machine, babu electric cooker, duk wannan babu su a gidan. Ba komai ita take yi, hatta surfe ita take yi. Ta gama komai kuma ta share gidan, ta muku wanka, ta muku wanki, ta kuma tura ku makaranta. Kafin ku dawo ta gyara gidan. To bare kuma koma zuwa ga Samuda da Adawa. Shi yasa ba ma nesa ba, idan ka duba halittar da aka yi wa iyaye da kakannu ya ishe ka gane cewa lalle Allah Allah ne. Shi yasa Allah ya ce duba halittan ku, duba halittan waɗanda suka rigaye ku. Wannan kadai ya isa yana muku cewa lalle akwai tashin kiyama. Wannan ayar da ayoyin da suka biyo bayanta, musamman ayar da suka bi wannan allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, a cikin su guda uku Allah ya mana ishara zuwa ga wasu ababe guda uku da suke tabbatar mana za a tashi, cewa duniyan nan bayan duk mun kare za kuma a tashe mu a wata duniya sunanta lahira. Shine abin da ayoyin suke so su gaya mana, cewa bayan duniyan nan fa akwai wata rayuwa, ita ce lahira. Wasu za su je aljanna, Allah ya samu a ciki, wasu na zuwa wuta, Allah ya kare mu. Shine saƙon da ake so a karantar, saboda duk wanda ke kafirci, babban abin da ya kai shi rashin yadda da cewa akwai wani gida bayan duniya ta kare. Inda ya amince akwai wuta da aljanna, ya samu yaƙini, to lalle kuwa akwai tsammanin zai iya samun shirya. Wanda ke munafurci, imani ne bai tabbata a zuciyarsa cewa akwai lahira ba, akwai wuta da aljanna. Inda yana da yaƙini, da tabbas munafurcin da yake ya daina. To shi yasa sai Allah ya ja hankalinmu da wannan ayoyi, ya gaya mana akwai wuta fa, akwai aljanna. Idan muka mutu, ba daga duniya shikenan ba, za a sake tashin mu, sai a tada mu kuma a wata duniya ta daban, ita ce lahira. Tun daga tashin za mu shekara 50,000 a tsaye, miqdaruhu 50 alfa sana. Kuma hadisin Annabi ya ce akan yar yatsa za a tsaya 50,000 years, akan yatsa ɗaya mutum zai ɗagyalgyal, haka za a tsaya. Wanda zai ce yaya za a yi, sai ka je ka gani. Ai ba duniya ba ne, lahira ce. Duk wani abin da ka sani a duniya tashi a aiki. Tun da za ka ga ana auna aikinka, scaling da ke da nauyi a duniya yana da ɓangare biyu. Mai nauyi ina yake yi? Ƙasa yake, saboda gravitational force. A lahira manzo Allah ya ce mai nauyin yake sama. Kaga shi ma gravitational force baya wurin gaba ɗaya kenan, ta kansa yake ya watse saboda filin kiyama. Shi ma gravitational force baya wurin. Mai nauyin sai kaga yana sama, mara nauyi yana yin ƙasa. Shi yasa ana maganar lahira kar ka riƙa sawwara duniya, ba su kama hanya ɗaya ba. To Allah ya ja hankalinmu da wannan aya da halittarmu, ya gaya mana kuma ya gaya wa kafirai da ainihin munafukai baya cewa tun da Allah ya halicce ku, ai ta da ku ba mai wahala ba ne. Ayar da ke fassara wannan ayar ma duba cikin Suratul Hajji aya ta 5. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Wa nuqirru.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم.
Faminkum.
ومنكم إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Jazakumullahu khaira. Wannan aya ta 5 a cikin Suratul Hajji ke fassara wannan ma'anan aya da Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Hikimar kiran masu takawa da kafirai da munafukai shine dukka ku amince da cewa fa in dai halittan ku bai zama da wahala ba, to ta da ku ba zai zama da wahala ba. In dai kera mota bai gagari bature ba, to kuma me da ita kamfani a sake ƙoƙarin gyara ta ba zai zama mai wahala ba. To tun da yin ku da babu ku aka yi ku, me yasa ta da ku zai zama mai wahala? Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'thi, idan kuna kokwanton tashin kiyama, ku sani fa inna khalaqnakum, min muka halice ku, min turabin, daga ƙasa kuka fara. Bayan nan thumma min nutfatin, sai kuma aka wayi gari kuka zama nutfa, dugo da ke fitowa jikin namiji da mace. Bayan nan sai kuma me? Thumma min alaqa, sannan sai aka mai da ku gudan jini. Duba yadda ake canjawa. Thumma min mudgha, sai aka canja jinin nan, aka yi transforming din sai ya koma gudan tsoka. Thumma min mudghatin, thumma nukhrijukum mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Allah ya ce akwai wanda muke halitta su su zama mutum har a halicce su, akwai wanda bari ake ma cikin baya kaiwa a haife shi. Wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma, sai mu tabbatar a cikin mahaifa abin da muka so zuwa ajalin da muke so. Wani wata 7 yake, wani 8, wani 9, wani wata 9 ma sai ya kwanta, sai an kai 10 a haife shi. Ka duba yadda aka halice ku. Allah ya ce yayin yin ku na farko bai gagara ba, sai ta da ku bayan kun mutu ya gagara. Me abin mamaki? Da babu kai aka kawo ka, to kuma dan ka rasu kuma a da kai sai ya zama aiki. Shi yasa Allah ya ce to in kuna doubting ta da ku, to ku tuna fa babu ku aka yi ku. Yin farko shi yake da wahala, ba maimaita yin ku yake da wahala ba. A samar da kai babu kai shi yake da wahala. To shine abin da ayar ke jan hankalin kafirai, mushrikai, munafukai da mu musulmai. Muna fatan Allah ya sa mu cikin masu takawa. Shine cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ya halicce ku da wanda suka rigaye ku, samudawa da adawa, la'allakum tattaquna. Wannan shine zai baku takawa. La ɗin nan litta'alil ne, wato iya nuna cewa an halicce ku da ku bauta wa Allah, wannan zai baku takawa. In kun samu takawa kuma kun samu mafi kololuwar daraja, saboda target ɗinku a lahira aljanna ne. Kuma Allah ya ce uiddat lil muttaqina a cikin suratul Ali Imrana, an tanade ta yanzu haka aljanna na existing, tana wanzuwa ta masu takawa ne. Babu wanda ya je ya shiga sai dai wanda ke barzakhu dan aljanna, ana turo masa abincin aljanna har zuwa kabarinsa da kayan aljanna, amma bai shiga ba. Amma duk abin da yake buƙata na kayan sawa da abinci da iska na aljanna yake sheka. Dan wuta kuma ko da yanzu bai shiga wutan ba, yana barzaku, azabar wuta yake sha, kuma irin abincin wuta ake kawo masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon imani da shi da bauta masa da kuma tabbatar da tashin da za a mana. Sai ya ce me?
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allazi, Allah din shi ne wanda ja'ala lakumul arda firashan, ya sanya muku ainihin ƙasa shimfiɗaɗɗiya, wassama a sama kuma bina'an gini, wa anzala ya saukar minas sama'i daga sama ma'an ruwa, almatar kenan, fa akhraja bihi ya fitar da wannan da ruwa din minas samarati 'ya'yan itatuwa da kuke ci, ku ci shinkafa, ku ci wake, ku ci dankali, rizqan lakum, duka wannan arziki ne gare ku daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, a hali kun sani duk wannan ni'imar Allah ya muku, yayi kuke bauta mar kuke mai shirka da wani. Alladhi shine wanda ja'ala lakumul arda ya sanya muku ƙasa firashan a shimfiɗe. Duba yadda Allah ya kera ƙasa, ka duba duk yadda ƙasa take da shape ɗinta da ka sani, amma duba duk da haka bai hana ku yi ginin gidaje a kanta. Ita kuke iya kwaɓawa ku gina gida ku shiga ciki ku rayu, kuma daga ciki aka halicce ku. Amma duba yadda Allah ya muku, ku tuna wannan ni'ima din. Inda yau Allah ya yi ƙasan nan gaba ɗayanta kamar dutse, za ku iya yi? Ina za ku yi noma ku ci abinci? Duk sai ku mutu.
Amma dube muku ƙasa a tsarin da kuke bukata, kuma a cikinta kuke samun abinci kuke ci. Baya ga nan, wa anzala minas wa anzala wa sama'a bina'a, ya sanya sama ta zama gini. Shi yasa ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidada. Aka gina muku saman nan hawa bakwai, hawa ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, haka aka gina muku ita. Ita ma kasan bakwai ne. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Sama bakwai ne, Qur'ani yace kasa ma bakwai ne. To haka ya muku sama bakwai, ya muku ƙasa bakwai. Bayan nan, wa anzala minas sama'i ma'an, sai sauko da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi, ya fitar da shi, minas samarati, 'ya'yan itatuwa. Wannan ruwan kuma rizqan lakum, arziki ne gare ku. Wannan a takaice shine water cycle. Manyan malaman musulunci da suka san science ba su yi inkarin cewa Qur'ani ya karantar da water cycle ba. Ya yi maganan water cycle a Suratul Baqara, Qur'ani ya yi maganan water cycle a cikin Suratul Mu'minun, ya yi maganan water cycle a cikin Suratul Rum, ya yi maganan water cycle a cikin Suratul Zumar. Duk waɗannan ayoyin Allah ya maganan water cycle. Arama, ba laifi ka kawo ƙwaya ɗaya ta misali a babin gaban cikin Suratul Zumar ɗin. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا ثم يخرج به زرعا مختلف ألوانه.
Thumma yahiju.
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Jazakumullahu khaira. Muhallu shahid, Allah ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan. Allah subhanahu wataala ya ce shi yake sauko da ruwa daga sama. Wannan kaman a takaice description ne na water cycle. A modern science, wanda ya fara maganan water cycle, it was around 1580, shekara 400 yanzu da kaman 36. Wanda ya fara sunansa Bernard Palissy. Shi ya fara description na water cycle a modern science, cewa ruwa yana saukowa daga sama, idan ya zo ƙasa zai shiga cikin ƙasa ya fitar da tsirrai, ruwan zai ta tafiya ya tafi zuwa ga small lakes haka da streams na ruwa, wannan yake komawa zuwa ga oceans, ya taru a oceans, ya ƙara evaporating, kuma ya koma zuwa ga sky, ya ƙara forming cloud, ya kuma ƙara saukowa. Amma this is abin da Qur'ani ya describing a waɗannan ayoyi din. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi, Allah ya ce kuma ya ƙara tafiyar da shi, ya sake kuma me, ya sake haurar da shi. Shi yasa dukkan wani abin da ya zama established science ne, in dai discovery da ya tabbata a science ne, babu wanda za a ce ya tabbata yaƙinan da Qur'ani ya ce ba haka bane, ko kuma ka samu wai ya riga Qur'ani yi. Yanzu wannan maganar shekara 400 da yankai ake maganar modern water cycle. Shekara wannan nasu na science shekara 400 da nawa? Da 36. Amma Qur'ani ya kawo sama da shekara 1400. Before su yi da shekara 900 yankai, Qur'ani ya yi bayani akai. Shi yasa in dai ba hypothesis ne ko wani theory ba, wanda daman shi ma yana making U-turn, in dai wai established science ne, babu wanda zaka ce Qur'ani ya ci karo da shi, sai dai baka fahimci Qur'anin ba. So da haka before I discovering wani abu, shi Qur'anin yayi bayani. Wannan clear description na water cycle Allah subhanahu wata'ala ya mana, yadda ruwa zai sauko ya bi cikin ƙasa ya gangara, kuma Allah ya ƙara mai da shi zuwa ga sama. Don haka shi zai ce wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Cewa Allah ya halitta mana sama gare mu ita ce kuma hujja na biyu da ke bayyana mana cewa tashin mu ba zai zama mai wahala ba. Mun kira na farko shine tun da halittar mu bai gagara a karan farko ba, to a tada mu a kiyama ba zai gagara ba. Na biyu kuma Allah ya ce tun da halittan sama bai gagara ba, to lallai a tashe mu ba zai gagara ba. Duk wanda ya san halittan sama ya san akwai abin al'ajabi. Tun da halittan sama bai gagara ba, a rama duba cikin Suratul Ghafir, halittan sama ta fi halittan mu wahala.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce la khalqus samawati wal ard, halittan sammai da muke gani da ƙasa ya fi halittan mutane wahala, in ji Allah, ya fi shi girma. Kar ka yi mamakin yin ka kai kana ga wani abu ne, to halittan sama da ƙasa ya fi halittan ka girma.
Ka duba yanzu ƙasar da muke kanta, da ƙasa da rana, wanne fi girma? Rana ta fi ƙasa girma. Rana ta ninka ƙasa a wajen malaman astronomy 1.3 million times, miliyan 1 da dubu 300. Rana wannan ta ninka wannan da muke kai. To akwai stars da Allah ya halitta a sama, sun ninka rana sama da sau biliyan, over 1 billion times. Akwai sky da stars da Allah ya halitta, su kuma sun fi ranar. Look at the distance between the earth and the sun is one about 147 million kilometers approximately. Akwai kilomita miliyan 147. Dubai da muke jin zafinta. To menene kuma ƙasar gaba ɗaya? Ranan nan ta ninka wannan kasan 1.3 million times. Shi yasa Allah ya ce to wannan fa ranar abu ɗaya ne a cikin sama. To akwai stars da Allah ya halitta wanda sun ninka rana 1.3 billion times, ita ranar da take ciki. Shi yasa Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittan abin da ke cikin saman nan ai yafi halittan ku. Ku ne ba ku sani ba. Ku ka halittan ku mai sauƙi ne, amma in ana maganan girma, to ku duba halittun da Allah ya cikin sama da ƙasa. Wannan shine hujja na biyu. Abin da ke cikin saman nan, Allah ya ce mu kalla ya tabbatar mana akwai wanda ya yi su. Ai ba su taba yin kansu ba. Ta za ka kalli rana ka ce wai haka ta yi kanta, wai nothing exists except matter? Are you not deceiving yourself? Wannan ranar ka ce wai ta yi kanta, ka ga sama ka ce wai ta yi kanta. Waye rumfar gidanka? Ka taba sayan fili ya gina kansa? Gidanka bai gina kansa ba, bai yi rufin kansa ba, bai ja wuta da kansa ba, ƙofa ba ta karye ta gyara kanta ba, kuma wai sama ta yi kanta. Wannan bai fi dabbanci muni ba? Kuma ya daga samar ya ce bi gairi amadin. Saman nan babu ko da tsarno, babu pillars da ke riƙe ta, kuma har yanzu ba ta faɗo ba. Kuma babu wani wanda ya yawo ɗan Najeriya ce ya je ƙasa ya ga tsarnu sun tara sama. A ko ina babu inda kaga an tare ta an mata tsarnu. Kai ka je gidanka ka yi rumfa babu tsarnu, ka ga yadda za ta ƙare. Duk bata ya mutsa ku ba. Wannan shine hujja na biyu. Hujja na uku, Allah ya ce tsirar da abin da yake a cikin ƙasa shine hujja na uku na cewa tabbas Allah zai tashe ku. Ai ƙasa tana ana yin rani ta bushe, ka je jeji ka ga babu wani alaman ni'ima da rahama sai zafin rana. Amma idan ruwa ya sauka sai ka ga an fitar da tsirrai a ciki. Kuma a yi tsirran ku samu abinci ku kawo gida ku ci, a ƙara yin rani ya ƙara bushewa, the following year ku koma kuma ku sake gyara jeji ku ƙara yin noma. Me yasa kuke ta noma ana ba ku abinci kuma ku inkarin cewa za ku shiga ƙasa a fito da ku? Shi yasa na uku aran ma in ban manta ba ko da cikin Suratul Rum, yukhrijul hayya minal mayyiti.
يخرج الحي من الميت ويخرج
Mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها.
Wa kadhalika.
وكذلك تخرجون.
Allah ya ce shi yake rayar da macacce, yake fito da rayayye daga macacce, macacce daga rayayye. Kamar yadda amfanin gona yake bushewa a koma a shuka kuma ya tsiro. Sai Allah ya ce to kamar haka Allah yake rayar da ɗan adam idan ya rasu. Yadda ake fitar da tsirrai su fito, to haka Allah ya ce ake fitar da ku. Ai ka sare masarar, ka shanya ta bushe, an dafa wani, ka ajiye iri, kuma shekara ta zago sai ka je ka shuka, kuma sai ta tsiro bayan ta bushe, wanda babu alaman ruwa a jikinta, ta riga ta bushe ta mutu, amma sai ta tsiro. Allah ya ce to kamar haka ake fitar da ku kuma a ƙasar. Ku rube a cikin ƙasar, to akwai ran da zai fitar da ku yadda kuke zuwa ku shuka abu ya tsiro. Waɗannan su ne hujjoji uku da aka kira masu takawa da muminai kenan kewo, sai da kafirai da munafukai, duka mu duba su. Hujja na farko, halittar mu, cewa idan yin mu na farko bai gagara ba, maimaita ba zai gagara ba. Na biyu,